Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon da ta, ana muku fata alheri. Idan farko ne zai taka wannan tasha ta mai albarka Media TV, kamar subscribing, kai like, kai share. Mun gode da bibiyar da kuke mana a kowane lokaci. Za mu haɗa ku da Abdulaziz ɗan Nijar mazauni ƙasar Libya dangance da wannan bidiyo da muka kawo muku. Za ku sabon labarin da muka kawo muku a cikin wannan bidiyo. Za ku ji yabo da jinjina da 'yan Nijar suke ma wannan ambasad na ƙasar Libya, ɗan Nijar mazauni ƙasar Libya wanda yake wakiltar 'yan Nijar a ƙasar Libya. A cewar su, a duk tun suke wasu taɓa samun ambasad kamar wannan ambasad. Za mu bar ku Abdulaziz don jin cikakken bayani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. ‘Yan uwana al'ummar Nijar, ina muku fatan alkhairi. Ni na naku Abdulaziz Haruna, ɗan Nijar mazauni ƙasar Libya. To alhamdulillahi, yadda ‘yan uwa suke gani a cikin wannan bidiyo, za ku ga al'umma na masha Allah suna ga taruwa a wannan wuri. Yau jakadanmu na ƙasar Nijar wanda yake a nan babban birnin ƙasar Libya, Tripoli, Isiyad kenan, a inda ya yi mu. Gashi nan dai kuna gani jama'a suna ga halarta wurin wannan buɗin baki da ya yi mu, insha Allahu, a inda ya tara al'umma dai gashi nan dai kuna gani. Wanda sai mu ce Ubangiji Allah ya saka ma wannan jakada namu da alkhairi bisa kai ga wannan ƙoƙari da ya yi wannan bawan Allah. Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi, kuma Allah ya ƙara ma dukiyarsa albarka. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka mana darajar wannan jakada albarkacin wannan wata na azumi da muke ciki. Ubangiji Allah shi ƙara ɗaukaka mana darajar wannan jakada namu, saboda sai mu ce alhamdulillahi, wallahi mu 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya mun yi dace na jakada, saboda mu a nan ga ba mu taɓa samun jakada wanda ya kai ga wannan bawan Allah ba. Yana mana aiki tsakaninsa da Allah, kuma ya san darajarmu, ya san mutuncinmu, kuma ya ɗauki kowa nasa ne. Kowa nasa ne wanga ambasadar, kowa nasa ne. Kenan mu sai mu ce alhamdulillahi, muna alfahari da wannan jakada namu. Muna fata Ubangiji Allah ya kare sa daga sharrin masu sharri, kuma Ubangiji Allah ya kare mana shi daga sharrin mahassara da sharrin makiya. A wannan bawan Allah da kuke gani dai, gaskiya mu habba san abin da za mu ce masa ba, saboda mi? Saboda gaskiya yana iya bakin ƙoƙarinsa. Gashi nan dai kuna gani, wanda hakan kansu Larabawa ya gayyata sun je wajen wannan buɗin baki, har da Larabawa. Kenan kun ga sai mu ce alhamdulillah. Gashi nan kun ga jakadan mu ne wannan na ƙasar Nijar wanda yake a Libya. Kenan sai mu ce alhamdulillah, saboda kuma wannan jakada namu a kowane lokaci ƙoƙarin yake ya ga dangantaka ta ƙara ƙarhi tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Libya. Kenan wannan ya kai a jinjina masa, kuma muna fata Allah ya tsare sa, Ubangiji Allah ya kare sa daga sharrin masu sharri, Allah Ubangiji ya kare shi daga sharrin masara da sharrin makiya, kuma Ubangiji Allah ka ƙara ɗaukaka mana darajar shi sama, Ubangiji Allah ka ƙara kan matsayinsa gaba. Gashi nan dai yadda 'yan uwa suke gani, kaɗan daga cikin wa'annan bidiyo kenan, wanda kuma har da shahararren ɗan siyasan nan Alhaji Dudu Rahama, shi ma ya samu zuwa wajen wannan wuri. Idan 'yan uwa ba su manta ba, mun yi muku bayani akan cewa Alhaji Dudu Rahama yana nan ƙasar Libya insha Allah, wanda shi ma ya samu tahiya wajen wannan buɗe baki da ambassador ya yi invitan mu, wanda al'umma da dama sun taru wannan wuri. Gashi nan dai 'yan uwa yadda suke gani, har da Larabawa 'yan ƙasa a cikin jin daɗi, cikin annashawa. Gashi nan dai kuna gani. Alhamdulillahi, jakada Isiyad, muna jinjina maka kuma muna maka fata na alkhairi. Ubangiji Allah ya kare muna kai, kuma muna ƙara jinjina maka al'umman 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya. Ubangiji Allah ya bar mu tare da wannan jakada, don saboda mu muna ƙaunarsa, muna son sa, irin ƙoƙari da jajircewa da yake yi akan 'yan Nijar. Kuma ku sani fa 'yan uwa, ita rayuwa ta duniya, duk wanda ya yi abu na alkhairi dole na a hito a gaye shi. Wannan ya yi ƙoƙari gaskiya. Ubangiji Allah shi ƙara ma dukiyarsa albarka. Gashi nan dai kuna gani al'umma ta taru, an ci abinci. Gashi nan dai yadda 'yan uwa suke gani insha Allahu. Jakada, muna mishi fatan alkhairi. Wa assalam, na gode. Kuna tare da Abdulaziz Haruna, ɗan Nijar kuma mazauni ƙasar Libya. Muna kuma ƙara jinjina ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Bazoum Muhammad. Muna ƙara jinjina mishi saboda ya yi mana ƙoƙari Tun hawansa mulki 2021 ya kama da jakada.